Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin inda muke karanta muku littafin So Ne ko Bariki wanda Sadiya Abdulrazak ta rubuta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da gwanar taku Hilfad inda za ta karanta mana littafin.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kashi na uku. Ya sauke numfashi ya ce, Sumayya kenan, kina bani mamaki. Shin wannan abin da muke yi kyauta kike yi bana biyan ki? A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, Khalid, ni kai nake so ba kuɗinka ba. Wallahi kuɗi ba sa gabana, kuma so ne yasa ni yadda da kai ba kuɗinka ba. Dan kuɗin da kake bani suna nan a ajiye, to me zan yi da su? Ya ce, oke haka ne? Eh haka ne, da ina da ikon baka kuɗinka, ka dawo min da mutunci na. Wallahi da tuni na yi, ni kam na cuci rayuwata kuma duk son ka ne silar komai. Sai ya ji ransa ya ɗan soso, domin shi kansa yarinyar tana bashi tausayi. Ta nuna masa za ta iya sadaukar masa da komai saboda son da take yi masa. Amma gaskiya sai dai ta yi haƙuri. Zai biya ta tukwicinta da kuɗi ba dai da aure ba, domin baya jin zai iya aurenta a yadda take yanzu. Kai na ciwo yake, an jima zan kira ki. Ya faɗa tare da katse kira. Ta bi wayar da kallo ta saki kuka mai shishsheka. Tana ƙara sarewa da lamarin namiji. Kallo ɗaya Abdallah yi wa yarinyar da take tare da shi. Ya san ‘yar wani ce, da murmushi ya tsaya yana kallon ta ya ce, Hajiya ina zuwa? Usman ɗan Fodiyo University. Ta faɗa tana shiga ta zauna. Sannan ta ce, nawa ne? Ba matsala, ba zai gagara ba. Ya faɗa yana jan babur ɗin suka fara tafiya. Sun ɗan yi nisa ya ji muryarta. Don Allah ko za ka dinga zuwa kana kai ni kullum? Da sauri ya ce, me zai hana? An gama. Ta ce, na gode, ba ni lambar ka. Ya karanto mata ta saka. Ya sunanka? Ta tambaya tana shirin yin saving. Sunana Abdullahi, ke fa? Maryam. Sannan ta ce, kana da aure ne? Kana kira a gaban matarka. Ya sosa kai ya ce, ba ni da aure, muna kan hanya dai. Don Allah ke ma yau idan kin yi sallah azhar ki roƙa min Allah ya sa Zainab rabona ce. Domin a yadda nake son yarinyar nan ko wallahi bana jin idan ba ita ba zan yi aure. Maryam ta yi yar dariya ta ce, ka dai nemi zaɓin Allah a komai. Haka ne, to Allah ya zaɓa min Zainab. Dan yarinyar nan ta haɗu, ke fa dan biki ganta ba ne. Ta ce, to bari mu ƙarasa sai ka nuna min hotonta. Ya juya yana yar dariya ya ce, wallahi ba ni da hotonta. Baba ta ce ta zauna duka ta goge su. Maryam ta ce, subhanallahi me yasa? Ya guntun tsaki ya ce, ni din ne ban cika hankali ba inda akan Zainab ne. Wata rana ne ina aiki ina kallon hotonta. Ashe an ba da hannu a danja duk mutanen sun wuce ni ake jira. Ban sani ba sai na bayana suka fito suka min ca sannan na ankare. Maryam ta yi dariya kafin ta yi magana ya ci gaba da faɗin. Ban daddara ba, haka na ci gaba da kallon ina tuƙi, wallahi babu zato kawai na ciki da wani ababar. Ashe soja ne da fararen kaya. Ai kuwa yana zuwa ya shirara min mari. Ina shirin rama kawai nuna min katinsa. Ni ma na nuna masa hotonta na ce masa ya ci darajarta. Ta sa dariya ta ce, shi sojan ka faɗa wa haka? Ya ce to waye shi in dai zancen gimbiya ake yi. Daidai na sa ƙaraso makarantar. Ta sauka tana faɗin, gobe za ka ƙara samun labarin nan amma. Ya yi murmushi. Ta miƙo masa 2,000 ta ce, gashi sai na kira ka. Ya karɓa ya mata godiya yana faɗin, Allah ya kai mu. Ita kuma ta shige makarantar tana murmushi. Da haka kawai ta ji ya burge ta, musamman yadda ya bata labarin abin da ke ransa. Da ganin idonsa kasan bilhaƙi yake magana. Hakan ya sa ta gano shi ɗin mutum ne mai gaskiya. Bayan sati 2 sosai shirye-shiryen biki yakan kama. Yau kwana 14 ya rage auren Hassana da Abdul. Jinsa yake kamar ya fi kowa farin ciki a duniya. Sam kwanakin ba sa yi masa gudu. Ya kammala kowane shiri nasa na ɓangaren sai jiran lokaci kawai. Saɓanin ɓangaren amarya da take ƙara shiga damuwa duk wayewar gari. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ba ta farin ciki da auren. Don kuwa yanzu ƙarara take nuna wa kowa. Saɓanin da da take danne abin a ranta. Iyayen sun yi rarrashin har sun watsar sun zuba mata ido. Don kuwa da an yi zancen auren take saka kuka. Idan kuwa ya zo aka ce ta fita har wani shiɗewa take idan ta fara gunjin kuka. Har cewa aka yi a mata ruƙiya ko aljanu ne da ita da suke son hana auren. Amma mahaifinta ya ce babu wata ruƙiya, idan ma aljanun ne da an yi auren za su sauka. Kusan kullum da ciwon kai take kwana saboda sai ta yi kukan nadama mara iyaka. Cikin ƙanƙanin lokaci Maryam da Abdallah suka saba. Duk ranar da za ta je makaranta shi yake kai ta, idan an tashi ya mai da ita gida. A yadda take bashi labari ita 'yar Kaduna ce, karatu ne ya kawo ta Sokoto. Sai take zaune a gidan ƙanwar babanta saboda iyayen ba su bar ta zaman hostel ba. Cikin sati biyun ta ji Abdallah ya shiga ranta sosai yake burge ta. Haka nan take jin nishaɗi da shauƙi idan tana fira da shi. Komai nashi burge ta yake. Ba wasu kaya masu tsada yake sakawa ba, amma saboda tsaftarsa kullum fes yake. Tana son turaren shi duk da mai arha ne a wurinta. Magana idan yayi ko ba abin dariya ba ita dariya yake bata. San ba shi da wuyar sabo da mutane. Yana sakin jiki su fira kamar 'yar uwarsa. Bata ɓata wa kanta lokacin tunani ba. Bata wani tsaya yi wa zuciyarta gardama ba, domin ko tun kafin wani ya gano, ta sani ta kamu da son Abdallah.
Abin da bata taɓa yi ba kenan, ta ji son wani kafin shi ya fara son ta. Sai dai sam ba ta da niyyar bayyana masa saboda ta san bata ishe shi kallo ba. Duba da gani yadda ya makance akan sayan yarinyar da yake kiranta da gimbiyarsa. Ko kaɗan baya jin nauyin firarta a gabanta. Ba sa zama minti 10 bai ce Zainab ba. Hakan ne ya sare mata gwiwa domin ta san idan ta ce za ta so shi, wahalar da kanta za ta yi. Tunda ta ga alamun baya yi mata kallon da take yi masa. Shi kam ya yi nisa a kogin son Zainab. Cikin sati 2n nan da raba rayuwar Sumayya kwance take yi. Don kuwa kasala take ji sosai, jikinta kamar ba nata ba. Har yanzu al'adarta bata zo ba, sai ciwon mara da take ji lokaci-lokaci. Amma bata faɗa wa kowa ba, sai da Umma tana lura da yanayinta. Ko yanzu tunanin ƙarya da za ta yi wa Umma ta fita take yi. Don kuwa tun safe Khalid ya yi mata waya ya ce yana jiranta, yau da yamma zai zo ya ɗauke ta. Duk da ta faɗa masa ba lallai a bata tafi. Bayan ta yi da sallar la'asar tana kwance bacci na fuskarta tana cijewa ta shigowar kiran Khalid. Daga kwancin ta ɗaga kiran da sallama. Daga can ɓangaren Khalid cikin muryar yaudara ya ce, "Amaryata ni kaɗai zan samu abin kuwa?" Duk da ta gane manufarsa amma ta ce, "Wani abu?" Ya ce, "Abu na mana, mai ango zai tambayi amarya." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi na rasa ƙaryar da zan yi wa Umma na fito, kuma ma fa ni ba ni da lafiya." Ya canza murya ya ce, "Ba lafiya ce da ke ba ko? Oke, babu matsala." Ya katse kiran bai jira cewar ta ba. Ta tashi zaune ta jingina da bango ta kira shi. Sai da ta kira sau uku sannan ya ɗauka ya ce, "Ya aka yi?" Ta ce, "Ina nufin ba ni da lafiya, ba da wata manufa na faɗa ba." Ya ce, "To me kika ji na ce? Allah ya baki lafiya." Ba yau take tare da shi ba, ta san halinsa da baƙar zuciyarsa tsaf, don haka ta gane har ya yi fushin. Ta ce, "Duniya ba ni da masoyi sama da kai Khalid, ba ni da burin da ya wuce na ganka cikin farin ciki. Idan ina da abin baka kuma da halin bayarwa, wallahi zan yi alfahari idan na baka ɗan. Ina son ka irin son da ban taɓa ji game da wani namiji ba. Ina ji a jikina kai wani bango ne babba a rayuwata. Idan na kalle ka sai na ji kamar akwai babban lamarin da zai shiga tsakaninmu. Hakan yake tabbatar min kai ne mijina na har abada. Ba nufi na na ƙin bin umarninka ba, da gaske ba ni da lafiya. Kuma yanzu da na ce zan fita, Ummu za ta fara min faɗa. Amma zan gwada tambayar ta." Ya yi wani murmushin yaudara yana limshe ido ya ce, "Yauwa ko ke fa? Amma da kin tsaya wani jamin aji, idan ta barki ki min flashin sai na tare ki a hanya." Ya katse kiran. Ta share hawayen da suka zubo mata, ta yunƙura ta tashi ta fito tsakar gida. Ta kaɗan garin tuwo ta ga Umma na yi, sai ta shiga ɗakin Umma. Kai tsaye wurin da ta san tana ajiye maganin ciwon kai ta yi. Ta ɗauke shi ta jefa ƙarƙashin gado. Sannan ta fito tana yamutsa fuska ta ce, "Umma, kaina ciwo yake kamar zai rabe." Ta ce, "To dama kina kwance kamar ruwa baki aikin motsa jiki, me zai hana kanki ya ciwo? Ai da magani a ɗakin." Ta ce, "Na duba ban gan shi ba." Umma ta ce, "Duba dai, jiya nan Jamilu ya shigo da shi." "Wallahi din na duba ko ina babu." Umma ta ce, "Ai sai ki bari wani ya shigo sai ya siyo miki a kemis." "Haba Umma, kin ji kaina kuwa? Yanzu har na bari wani ya zo? A to wai tausaya miki na yi, idan za ki fita ki je ki siyo. Ki ɗauki 50 a ƙarƙashin filona." Da sauri ta ce, "To." Ta shiga ɗakinta ta yi masa flashin, yana kira ta faɗa masa ta samu fitowa. Sannan ta saka hijabi ta fito, ta ɗauki 50 ɗin ta fita daga gidan da faɗuwar gaba, kamar yadda ta saba ji idan za ta aikata wani mummunan zunubin da take kyama. Sai da ta yi tafiya mai nisa sannan suka haɗu a hanya, ta shiga motar ya ja suka tafi. Ya kalle ta da kyau ya ce, "Da gaske baki da lafiya kenan? Na ganki a sanye sosai kamar ma kin ɗan rame." Ta shagwaɓe fuska ta ce, "Wallahi ni kaina na lura ina ramewa." "Lallai, ashe zan rage sadaki na. Dan da kin ragu farashin ki ma raguwa zai yi. Ni ba dan sadakin dole ba ne, ai da na ce ka bar shi." Ta faɗa da murmushi. Ya riƙo hannunta yana tuƙi da ɗayan ya ɗora a ƙirjinsa ya ce, "Sumayya ta, ke ta ƙarshen zuciya ce, Allah ya nuna min ranar aurenki." Ta ci farin ciki sosai tana murmushi ta ce, "Ko a ranar na mutu, alhamdulillah, domin na gama cika burikana na duniya." Ya ɗan ɗage gira yana jinjina son da yarinyar take yi masa ya ce, "Kina nufin aurena ne kawai burinki?" Don masu sauraro, bar mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa a cikin shirin. Ku biyo ni Hilfat domin jin ci gaban labarin.
To masu saurare, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin. Mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirin da zarar mun ɗaura.